Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 67.
Ki kwanta ki yi bacci, idan muka isa zan tashe ki. Tuni idanunta suka soye kamar ta soyu. Ita fa ta fara lura kamar a yanda ta ɗauki yaya Yasir ba haka ya ɗauke ta ba. Shi da a baya kallon da ya wuce ƙa'ida ma bai iya ba, amma daga safiya zuwa yanzu kawai ya taɓa ta ya kai sau 5. Barcin ya tafi ma, ta ce tana matsawa tare da komawa ɗaya ɓangaren, tare da leƙen su mama, amma kuma hankalinsu baya wurin gaba ɗaya, haka suke ƙoƙarin nunawa. Sai ya ji kamar ya rungume ta ya ga yaya za ta yi, amma gudun ta firgice mishi ya rabu da ita, domin a yanzu ma ya fahimci tsoron da yake tattare da ita. Hannunta dai ba za ta hana shi riƙewa ba, domin haka yana riƙe da shi har suka isa farfajiyar gidan Abba. Suhail ne ya fara ɓalle murfin motar ya fita, sannan mama ta fice ita ma, nan suka rufo musu ƙofar suka yi sallama. To matata, sai da safe, ko kuma in raka ki ciki ne? A'a, ka tafi kawai, ga mama nan, za mu tafi tare. Ta yi ƙoƙarin ɓalle murfin motar ta fice, ya yi saurin janyo hannunta da yake riƙe da shi ta dawo, amma har ƙofar ya riga da ya buɗu, turawa kawai za ta yi ta wangale, don haka ya rankwafo ya jawo ƙofar ya rufe ta kirif, amma bai saki hannun ƙofar gaba ɗaya ba. Hannunta na hagu yana cikin hannunsa na dama, don haka ya zamto ya saka ta a tsakiya tana kallon shi a tsorace. Ganin kusancin da ke tsakanin shi, shi kuma nashi idanun a kan labban bakinta, wanda ya sha jan baki ya yi mishi kyau tare da ɗaukar hankalinsa. Numfashi ya ja ya saki hannun ƙofar ya koma ya zauna da kyau. Kana yana faɗin, ba mu gama sallama ba, saurin zuwa ina kike yi? Ai na ɗauka shi kenan. Shi kenan, haka aka ce miki miji da mata suna ban kwana, babu wasu kalamai masu daɗi yadda zai tsaya musu a rai su kwana da junansu a ransu. Mata da miji, ita har yanzu ji take yi a jikinta kamar ba gaskiya ba ne. Allah ya tashe mu lafiya yaya Yasir. Sweet dream. Ta ce tana ƙoƙarin ɗaura murmushi a kan fuskarta. Sweet dream my queen. I love you. Haka ya tsira mata idanu yana yi mata irin kallon da yake jin yanzu an lamunce masa ya yi mata. Kallo har hanji, har sai da ta kasa jurewa ta mayar masa da I love you too. Nan ya sake sumbatar hannunta, sannan ya ce, good night. Sanin yanzu ya gama ya saka ta sake yunƙurin fita, muryar shi ce ta sake dakatar da ita. Baki ji ba. Ta juyo ta dube shi tana sake kwaɓe fuskarta. Ita yanzu ko mama da take tsaye tana jiranta, bata san da wani ido za ta kalle ta ba idan ta ga sun daɗe a mota. Gashi ya saka gilas ɗin munafukai, sai ma a yi tunanin wani abu suke yi. Kamar ya karanta abin da yake zuciyarta ya ce, saura good night kiss ɗina. Ta kwalalo idanuwanta kamar za ta fiddo su waje. Ita dai ta shige su, ko dai wani abu ne ya sami yaya Yasir. Ɗan dariya ya yi. Sai da safe, ya ɗaga mata hannu. Wannan karan da ta yi yunƙurin fita bai dakatar da ita ba. Mama ganin tana fitowa ya sa ta wangale mata ƙofar da kyau ta fito, sannan ta rufe tana bin bayanta tana riƙe mata riga har cikin gida. A can ma iyaye da gwaggwannin jama'a da sai da suka tsayar da ita suka yi hoto da ita, aka yi musu da umma ma. Gwaggo Halima da amarya sai kuma ‘yan uwan kakanninta Kamalu, wanda shine jini ɗaya da suka rage a duniya. Sai da suka ƙara gajiyar da ita sannan Umma ta janye ta zuwa ɗakinta ta bata abinci. Sai da ta tabbatar ta ci sannan ta saka ta ta yi wanka a ɗakin, ita ma ta yi mata amfani da tanadi na musamman da ta yi mata, sannan ta bata kayan bacci da hijabi ta saka ta koma ɗakin da ƙawayenta suke. Sai a lokacin ta samu Safina ma ta dawo. Sai da suka ɗan taɓa hira kafin ta kwanta, don haka da suka yi sallar asuba ma sai da ta koma, kuma aka bar su suka yi baccinsu sosai domin su ware gajiya. Sai wuraren ƙarfe 9 aka buga musu ƙofa aka shigo musu da kayan kari. Zuwa ƙarfe 11 ta saka wani rantsatsen lesi wanda suka sake sakawa suka yi hotuna da ƙawayenta a ɗakin. Kana aka rufe mata fuska suna zaune. Duk mai son ganin amarya sai dai ya leƙo. Da ta gaji ne ta saka aka garkame ƙofar ta buɗe kanta domin so take ta sha iska. Wayarta ta ɗauka tana leƙawa yanar gizo. WhatsApp ta fara shiga, nan ta fara duba status ɗin Yasir. Farko hoton shi ne shi kaɗai na ɗaurin aure, wanda ya rubuta caption kamar haka. Babban burina shine na samu sarauniyata, a yau kuma na same ta. Alhamdulillah for today, alhamdulillah for her. Ta yi murmushi tana zooming hoton, ta ƙare masa kallo tun daga sama har ƙasa, kafin da ƙyar ta tsallake hoto na biyu, domin ba wai ta gaji da kallonsa ba ne ba. Na biyun kuma hotonsu ne tare, wanda suke kallon juna tana jin hannunsa a cikin bayanta, kamar yanzu aka ɗauka. Murmushi tai tana kallon hoton da kyau, sannan ta kalli rubutun da ya rubuta a ƙasa. Hafsatu Raina, gimbiya mai kwarjini, farin cikin da zuciyata ta daɗe tana nema shine Raina, wanda idan ta yi dariya sai hasken ta ya cika zuciyata. Idan ta yi murmushi sai nutsuwa ta ratsa raina. Ta kuwa ƙara faɗaɗa murmushin da ke kan fuskarta.
Da ke ma sun fara shirin buɗar kai tun da wuri, sai babu wanda ya zo ya sake buga musu ƙofa. Har su ma suka samu faragar shirin buɗar kan a cikin nutsuwa. Yasir sai a lokacin ya ga Aisha da Umma ta sako ta a gaba suka zo yin manni. Shi dai bai ma san tana gidan ba, domin ya ɗauka ta tafi gida ne ko kuma tana Nijar, tunda ta ɗauki hutu a ofis ita ma. Bai bari an daɗe a buɗar kan ba, nan ya saka Muhammad ya sallami masu ganga. Safina kuma ya saka ta ta shige da amarya domin kada a gajiyar masa da ita. Shi ma ya silale ya gudu yana hamdala, domin daga yau dai shi kenan, an gama, za su huta. Ana magarba Umma ta je da kanta ta ɗauko ta zuwa ɗakinta, nan ta sake mata shiri irin na jiya, wanda ya fi shi ma, sannan ta shirya ta a cikin wani haɗaɗɗen yadi mara nauyi, wanda aka yi mata ɗinki mai sauƙi, amma kuma ya karɓe ta sosai. Ita ta ɗaura mata zani da ta fahimci ba iyawa ta yi ba. Sannan ta rufe ta suka fito, tana raɗa mata addu'o'in da za ta ke nanatawa har su isa, da kuma waɗanda za ta dinga yi yayin shiga gida. Sannan ta zaunar da ita a tsakar kafet ɗin falon ƙasa, su Gwaggo Halima da suka saka ta a gaba suka shiga ƙara mata nasiha. Har sai da suka ga tana ƙoƙarin saka musu kuka. A nan ne Gwaggo Halima ta ce a ɗauke ta su tafi, domin ba su shirya saka ta kuka ba, domin kada mijinta ya zo a daren nan ya turke su akan me yasa suka saka ta kuka. Raina ta so ta lura bata ga su Zara ba. Abin da bata sani ba shine yau Alhaji Tahir da kansa ya hana a hana su shigowa daga su har iyayen nasu baki ɗaya, domin ya san mutanen nan masharranta ne, babu yadda za a yi a ce wai zuwa taya su murna shine suke ta wannan sintirin. An yi akan Safina za su tafi a mota ɗaya da Anti Zinat, amma da Safina ta leƙo ta ga Sahil ne mai tuƙi, sai ta juya ta koma. Babu jimawa kuma mama ta zo ta shiga, suka ɗauki hanyar gidan Yasir da kuma Raina. Har addu'ar shiga ban ɗaki sai da ta yi a hanya saboda fargaba. Da za ta fito daga mota, Anti Zinat ta ce ta yi bismillah, sannan ta sako ƙafarta ta dama kafin ta taka ƙofar gidan. Da suka je shiga ma sai da suka tsaya ta yi addu'o'i, sannan ta yi bismillah ta shiga da ƙafar dama. Daga nan ba za ta ce ga abin da yake faruwa ba, har su Safina suka rungume ta suna mata sallama za su je a mai da su gida. Tana sauraron su, tana biye musu, har dariya ta san ta yi, amma abubuwan da ke faruwa baya shiga kanta, kuma ko a gaba aka ce ta tuna ba ta jin za ta iya tunawa. Anti Zina ce ta raɗa mata wasu maganganu a kunnenta wanda take jin su kamar kukan sauro, kuma da ta tambaye ta wani abu ta samu kanta da gyaɗa mata kai. Good, idan akwai wani abu da kike buƙata, kada ki kira Ummi ko ummansa, ki kira ni, ni in zo in taimaka miki, kin ji? Ta sake gyaɗa mata kai a karo na biyu. Anti Zinat ta miƙe tsaye tana gyara zaman mayafinta. Gidanki yayi kyau Raina. Allah ya sa daga cikinsa sai kabarinki. Fatan mutuwa kike mu? Ashe dai bakinki bai gama mutuwa ba tukunna. Babu komai, idan na dawo zan tambaye ki sai ki maimaita. Nan ta saba jakarta ta yi mata sai da safe ta yi gaba. Can jimawa gurin minti 20 ta ji shiru. Ya Yasir bai shigo ba har yanzu. Gashi motsin da take ji na mutane a cikin gidan ma ya tsaya cak. Kada dai ita kaɗai ce suka barta kafin ya sami isowa. Sakkowa ta yi babu shiri daga kan gadon. Nan ta saka takalminta ta nufi ƙofa za ta je ta nemo shi, tunda ta manta ta bar wa Safina wayarta a hannunta. Buɗe ƙofar ta yi ta saka ƙafa za ta fita, sai ji ta yi ta yi karo da ƙirjin mutum. Bai ɓata lokaci ba ya zagaye ta da hannuwan shi, ya ɗan rankwafo ya rungume ta da kyau. Sai a lokacin ƙamshinsa ya shiga cikin hancinta, saboda nutsuwar da ya saukar mata ba tare da ta sani ba. Ta yi shiru tana sauraron bugun zuciyarsa. Raina, ya kira sunanta. Ta amsa. Komai ya zo ƙarshe. Ya ɗago ta yana saka fuskarta a cikin tafin hannun shi. Na mallaki wannan zinariyar, ya ce da wani irin murmushi da ya ƙawata fuskar shi sosai, kuma bata taɓa ganin yayi irinsa ba. Ina ka je ka bar ni to? Ta ce tana sauke hannuwan shi daga kan fuskarta, gara dai ta riƙe masa su kamar yadda ya sabar mata. Na sallame su ne na rufe mana gidan. Kina nema na ne? Yanzu daga ni sai kai a ciki? Yes. Sai kuma security daga waje. Ta sauke numfashi kawai, ba tare da ta ce masa komai ba.
Ita duniya daɗinta duk abin da yake da farko a cikinta to yana da ƙarshe. Duk wani shiri da hidima an yi an gama, yanzu ya rage abu amarya da ango da addu'a, wanda suka sha ɗawainiya su kwanta su huta gajiya. Waɗanda kuma suke da shiri na daban akan su kwaɓar su ta riga da ta yi ruwa jagab, kuma an bar su da jinyar zuciya. Kamar da wasa Janaral ya saka aka kai masa Uncle Bilal Kaduna, aka rufe shi ya kwana ɗaya, kwana biyu, har sai da aka kai Raina ɗakin ta kafin ya saka a sake shi. Ita wanda ake bidirin akan ta ma bata san ana yi ba, tana can kwance a jikin angonta tana huta gajiyar biki. Ana zancen gajiyar biki, yayin da Aisha ba ta fama da komai sai na gajiyar ciwon zuciyar da take fama da shi a wannan dare.
Da kuma na ƙwaƙwalwarta mai faman hasaso mata yanayin da ma'auratan za su kasance a ciki. Hawayenta sun jiƙe matashin kanta, barci ya ƙaurace wa idanuwanta. Da na sanin amincewa da ta yi da Yasir ya fara auren Raina take yi. Da ta san cewar lissafi zai ƙwace mata haka, da ta matsa ya aure su a tare kawai. Amma yanzu idan ta shiga gidan daga baya, mutane cewa za su yi ita ta shiga gidan Raina, bayan kuma ita ce ta ƙwace mata shi, kowa ya san da haka. Kamar yadda ta kwana bata rintsa ba, haka ma'auratan suka kwana suna shakar baccinsu hankali kwance. Domin tun Raina tana tsammanin wani abu Yasir zai yi mata har bacci ya awon gaba da ita, yayin da take sauraron bugun zuciyarsa da kuma numfashinsa da ke sauka a hankali. Hasken da ya fara shiga idanun Yasir ya saka shi buɗe su. Da mamaki yake kallon labulayen wundan ɗakin da ke ba su da nauyi da duhu kamar na ɗakin shi, sai suka ba da damar da hasken ranar da ya fito a sararin samaniya ya samu damar ratsowa ta cikinsu. Mamakin kansa yake yi yadda aka yi yau ya makara a sallar asubahi. Mayar da dubansa ya yi a kan Raina da ke kwance a ƙirjinsa, nan ya saki murmushi ganin yadda ta ci kwikwiye shi. Bai so ɗaga ta ba domin daga gani tana jin daɗin barcin. Amma dukansu suna buƙatar yin sallar asubahi, idan suka yi sai su koma ta yi baccinta mai isarta. Ummi, ya kira sunanta a sannu, yana shafa fuskarta. Ki tashi mu yi sallah ko? Ta buɗe idonta a hankali ta kalli fuskar shi na 'yan sakanni, kafin ta yi saurin miƙewa daga jikin shi tana dudduba jikinta. Shi ma tashi zaune yana kallon yadda take duba-dube, sai ya miƙo mata hularta wadda ta zame daga kanta. Ta taɓa gashin kanta da ya sha gyara ya kwanta luf, ‘yar jelar da aka tufke tana cikin ribon. Nan ta karɓi hular ta mayar tare da rufe shi. Ina kwana, ya Yasir? Ta miƙo mishi gaisuwa domin ya tsira mata idanu ne, ita kuma ta gagara kallon shi. Ya sauke numfashi a hankali. Mu fara gaida Allah ko? Ta gyaɗa kai sannan ta sauka daga gadon, ya riƙo hannunta suka sauka tare. Ya raka ta har ƙofar ban ɗaki ta shiga ta fara wanke baki, sannan ta ɗauro alwala ta fito. Shi ya ja su suka gabatar da sallar asuba, bayan sun idar ya juyo ya dube ta. Umri, ina kwana? Ina kwana? Ta yi saurin amsa gaisuwar tana sauke idanunta a ƙasa, yayin da kunyar yadda ta gama shige masa jiki gaba ɗaya ya lulluɓe ta. Yanzu da wani ido yake kallonta? Tana saƙar zucin sai ji ta ya janyo ta daga ita har da dumar ya zaunar da su a gabanta. Nan ya sunkuyo daidai fuskar ta suna kallon juna cikin idanu. Ya sauke idanun shi akan labbanta wanda ya manna wa kiss a kai. Ga good morning kiss nan na baki, tunda an hana ni na good night. Ta yi saurin kai hannunta tana taɓa leɓen bakinta, kamar wanda ya ɗauki wani abu daga gurin. Ka ce da wasa kake ai. Ni? Da yaushe? Ta kaikaitar da kanta tana kallon shi kawai. Ranar dinner a mota, ta faɗa tana sunkuyar da kanta ƙasa. Idan ma da gaske mantawar yayi, to ita ta tuna mishi. Kallon ta yana ɗan yamutsa fuska. Gaskiya ban tuna ba. Kin ga yau kin saka mun makara a sallah ko? Ni kuma? Ta fahimci so yake yi ya kawar da zancen farko. Yes, da ba nan sai dai in jira lokacin sallah ba dai ta wuce min ba. Amma daga zuwanki, kin ga mu ne sallah har ƙarfe 7 na safe. Ɗan turo baki ta yi. Shi yasa na ce mu kwana daban-daban ai. Da ko baka tashi ba ai sai in je in ɗaga ka. Idan muna tare hakan ba zai fi daɗi ba? Ko dan kin samu fulan da baki da irin shi a gida? Ya ɗaga mata gira ɗaya. Kallon mamaki ta bi shi da shi baki a buɗe. Kai ma ba ka ce insomnia kake da ita ba? Kai ma ka samu wannan ne, matar da baka da irinta. Ta ƙarashe tana matse bakinta saboda yadda kunya ya sanya maganar ta fito ba tare da gargada ba. Ai ban Musa miki ba dama. Haka ne. Ba ta da niyyar tanka masa, don haka ta miƙe tana naɗe dardumar da ta yi sallah a kai. Ya bi ta da kallo har ta wuce ta je ta adana ta inda ya dace. Ya samu barci isasshe, amma sai da dare ya raba yana yaƙi da zuciyarsa kafin ya samu ya haƙura daga ƙarshe. Tunda dai abin da take muradi tana tare da shi zuwa yanzu. Jira kaɗan kawai za ta ƙara, don zai fi so sai Raina ta sake da shi kafin ya gabatar da kanshi a cikin rayuwarta. Ganin ya miƙe daga kan dardumar shi ta saurin ƙarasawa ta tattare ta za ta ninke. Ya saka hannu ya karɓa sannan ya jawo ta zuwa jikin shi ya rungume ta a karo na biyu yana sauke ɓoyayyiyar ajiyar zuciya. Ya ji daɗin yadda ya ji ta saka hannu ta zagaye shi a wannan karan. Mu koma gado? Ya tambaya a cikin kunnenta, wanda ta ji maganar har a saman fatarta. Sai ta yi ƙoƙarin zare kanta daga jikinsa. Ta girgiza kai. Ya ishe ni, wanka zan yi. Ok, ki shirya sai mu zaga in nuna miki gidanki. Amma fa ki sani sai kin biya ni, domin ba aikin banza a Najeriya, kuma ni bana karɓar kuɗi. Hannu ta naɗe a ƙirji ta ce, da me ake biyan ka kenan?
Sai na gama aiki na an auna zan sanar da ke. Ya amsa idanunsa a kan labbanta. Nan ta kare bakinta da bayan hannunta. Ka bar shi kawai, na gode. Ni zan zaga da kaina. Ai da ma ba tambayar ki nake ba Umri. Sanar da ke nake yi. Ya riƙe hannunta da take ganin shine zai iya zame mata kariya. Ya jawo ta da shi, tana ji tana gani ya sake sakar mata sumba. Yanzu zan amshi down payment, dole ki ga ina cika aiki na. Maryama da Umma ne suka riko Aisha daga ɗaki zuwa mota za su wuce da ita asibiti. Jinyar da zazzaɓi ya gama rufe ta, ga jikin nata yayi zafi zau, ga kuma amai da ta kwana tana yi, kuma dama babu abin arziki a cikinta. Duk ta gama galabaita, ta yi laushi tamkar lawashi. Auta, ɗauko min purse ɗina a sama, sai ka ce wa mai haƙuri da shi da mama su kai abinci gidan yayanmu. Sai da ya fara miƙa saƙon Umma zuwa ga Sabir da ke haɗa abin kari da shi da mama da Suhail. Sai wasu daga cikin baƙin jama'ara da ke taya su, kafin ya je ya ɗauko purse ɗin Umma ya shiga gaban motar tare da direba aka tafi asibitin tare da shi. Suna zuwa aka yi admitting ɗinta, aka shiga bata taimakon allurori da kuma drip. Sai a lokacin ta samu ta rintsa na dole, sakamakon allurar baccin da aka yi mata, gashi kuma jininta yana neman hawa. Cike da tausayawa Maryama take kallon yadda take sauke numfashi a wahalce. Tana ayyana zafin irin abin da take ji a ranta, tunda ita ma kusan hakan ne ya faru da ita. Tana da masoyinta, rana ɗaya aka raba ta da shi, aka aura mata mijin yayarta ba tare da an yi shawara da ita ba, ko kuma a bari ta shirya wa hakan. Kuma babu yanda ta iya. Haka ta haƙura ta zauna tunda ba iya saɓa umarnin iyayenta za ta yi ba. Abin da ya fi mata ciwo shine yadda Alhaji Abdu ya maimaita wannan tarihin akan 'yar cikinsa. Bai duba da irin halin da take ciki ba tun kafin a sanar da ita ba. Yanzu kuma ita yake so ta duba Aisha ta sanar da ita an ɗaura mata aure kwana 2 da suka wuce da mijin da bata san ko wane ne ba. Gaskiya ba za ta iya ba. Za ta bari duk inda ya je ya dawo ya zo ya yi mata bayani da kansa, domin shi ne mahaifinta. Ƙila tafi jin gamsuwa daga bakinsa a maimakon ita. Yasir. Shigowa yana zuba ƙamshi kamar ko da yaushe. Shirye cikin wani yadi na maza ruwan madara. Ta dakata daga saka ɗan kunnen da take yi tana checking ɗinsa out. Ya sakar mata murmushi tare da kanne mata ido guda ɗaya. Kin yi kyau ‘'yan mata na. Ya ce yana ƙarasowa ya tsaya a bayanta yana kallonta ta cikin madubin. Ina son irin wannan ɗaurin. Ya sake faɗa yana shafa bakin pushback ɗinta, wanda hakan ya bawa baƙin gashinta da ke kwance a gaban goshinta damar fitowa. Murmushi ta yi tunawa da ɗaurin Zahra Buhari shine ko da yaushe akan Aisha. To za ka ɓata min ai. Ta ce tana riƙo hannun shi, wanda take jin yana yi mata kamar tafiyar tsutsa a goshinta. Dama ba ni kika yi wa ɗaurin ba? Ya sunkuya yana daidaita kanshi da nata suna kallon juna a cikin madubin. Mun dace da juna sosai Umri. Kowa ya gani ya san cewa domin Yasir aka halicce ki. Ta saki murmushin jin daɗin kalamansa. Shi ya karɓi ɗan kunnen ya saka mata da ƙyar, don gani yake yi kamar sakawar akwai zafi, tun daga shi rami ne a jikin mutum ake saka masa ƙarfe. Hannunsa ne ya samu promotion daga riƙe nata hannun zuwa kunkuminta. Nan suka fito zuwa ƙaramin falonta mai ɗauke da ɗakuna biyu, yana haɗe da madaidaicin kicin da store. Daga dining area kuma akwai ƙofa da zaka shiga ta ɓangaren Yasir kai tsaye, wanda yake haɗe da ɗakuna biyu shi ma, amma sun fi na ɓangaren ta girma sosai. Sai kuma gym da study room. Tsarin study room ɗin kusan iri ɗaya ne da na gidan Abba, har da kujerun da suke zama ita da shi idan ta je karatu. Da murmushi akan fuskarta ta ƙarasa ta zauna tana daɗa ƙarewa gurin kallo. A nan za mu ci gaba da karatu kenan. Ni ina can, kai kuma kana can kamar a gida. Samun guri ya zauna a gefenta ba tare da ya bar wani space a tsakaninsu ba, maimakon a yadda a can suke yi daga nesa-nesa. Sai dai idan kin yarda mu sauya wani darasin, amma tun kina yarinya nake koya miki karatu, don haka na gaji, sabon darasi za a sauya. Ko da zan biya ka? Ta ce tana shagwaɓe fuskarta. Mu ji kamar nawa za ki iya biya na, sai in yi tunani a kai. Ba za ta ci amanar ajin malama akan zuwan da ta ya tashi a banza ba. Kamar yadda Yasir yake shammatar ta, ita ma haka ta fara yi masa. Ta ajiye hannunta a matsayin support, sannan ta yunkura ta kamo tsayin shi ta ajiye masa sumba a kuncinsa. Kana ta yi saurin komawa ta zauna tana sinne kai. Jin shiru ya saka ta ta ɗago domin ta ɗauka mamaki ne ya hana shi magana, amma kuma ga mamakinta, kallon rashin fahimta yake binta da shi. Shikenan, wannan shine farashin da zaki biya ni da shi? To ka faɗi nawa kake so, sai in biya ka da kuɗi. Akwai wanda na tara da sadakina da kuma aka bani. Sadakin da baki ci ba, shine zaki kashe? Kiss me here. Shikenan kin biya.
Ya ce yana mata nuni da labbansa. Nan ta kalli taban nan da ke gefen labban nasa na ƙasa tare da miƙa hannu ta taɓa. Sannan ta sake yunƙurawa ta sumbace shi a daidai gurin. Kafin ta samu ta janye, sai ji ta ya sunkuce ta ya ɗora ta a saman cinyarsa. Ba tare da ta yi aune ba ya fara mayar mata da martani fiye da yunƙurinta. Zuciyarta ce ta shiga harbawa a kan ƙirjinta. Nan ta damƙi rigar shi a cikin hannunta tana ƙoƙarin amsar saƙonnin da yake aika mata. Yayin da lissafin Yasir ya fara ƙwacewa yana neman rasa control ɗinsa. Ƙarar bubbuga ƙofar da ake yi ne yasa ya janye hannunsa da ke bayan wuyanta. Sannan a hankali yake sauke numfashi tare da ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Yau da yayi nasarar shanye jan bakin nan. Nata idanun a rufe gam, ita ma numfashi take saukewa kamar wacce ta yi gudu. A hankali ta buɗe idanu ta kalle shi. Idanunta sun sauya launi sosai. Jin yana yi mata dariya ta yi saurin tusa kanta a cikin ƙirjinsa. Nan ya gyara murya domin ya samu muryar shi ta fito yadda ya kamata. Ya buɗe baki zai yi mata magana kenan aka sake ƙwanƙwasa ƙofar a karo na biyu. Wanda hakan ya ankarar mata da cewa akan cinyar shi take a zaune. Don haka ta yi saurin sauka tana matsawa gefe daga gare shi. Har yanzu ta kasa cewa komai, sai bin sa da idanu kawai da take yi. Nan ya ciro wayar shi daga cikin aljihunsa. Ganin sunan Sahil ne mai kiran bai ɗauka ba. Nan ya miƙe ya je ya buɗe musu ƙofar.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.